Jawabi daga, na'am, jawabi daga babban bako mai jawabi, an ce a yi haƙuri da shi ga wadda suke da program a hannunsu. Sai kuma jawabin uban taro, Mai Martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, CFR. Amma akwai wakilinsa da ya wakilto shi, bai samu zuwa ba. Saboda haka yana da wakilai guda biyu. Ɗaya daga cikinsu zai gabatar da jawabi takaitacce, shi ne Sarkin Malamin Gombe, Alhaji Ahmad Abubakar Walama, tunda tare da shi da sakatare na Jama'atu Nasril Islam na jihar Gombe, Alhaji Sale Ɗanburam, tare suka wakilci Mai Martaba Sarkin Gombe. Saboda haka, Mai Martaba Sarkin Malamai, bismillah.
Da girma Walama.
Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. A mai girma distinguished senator, Senator Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe, mai girma shugaban Izala, Dr. Abdullahi Bala Lau, sauran manya-manyan malamai da suke, saboda lokacin sallah ya yi, zan ta Gombe, Dr. Abubakar Shehu Abubakar uku CFR. Mai martaba, saboda sha'anin tafiya bai samu daman ba balle halarci wannan taro, so ya nemi uzuri kuma ya samu wakilcin shi da ni da Magajin Malam Gombe. Mai girma Dr. Danjuma Goje, kaman yadda aka taro a nan masallaci, masallaci mai albarka wanda za a buɗe shi yau, da kuma makaranta, wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan alheri wa ƙasar nan. Ka yi su, ka gina masallaci da yawa, ka gina makarantu da yawa a sassan ƙasar nan gaba ɗaya, wanda ba abin da za a ce sai a maka fatan alheri da fatan Allah ya kai lada ga wannan mizani. Sannan wannan masallaci, kamar yadda aka ce, an gina ne saboda mahaifinka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai masa wannan lada shi ma gare shi. Mai martaba ya ce baƙi da suka zo daga nesa saboda halartar wannan taro, yana maraba da ku, kuma Gombe gida ne a wajen ku gaba ɗaya, kun saba, nan gidanku ne. Da fatan yadda aka zo lafiya, Allah mai da kuwa gidansa lafiya. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa barakatuhu. Sarkin Malamin Gombe, Alhaji kuma Hono Ahmad Abubakar Walama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda kai bayani dai, wannan masallaci ne da kuma makarantar Islamiyya da kuma katafare katafare manya-manyan shaguna guda takwas wanda duk suna kewaye da wannan makaranta. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A cikin jadawalinmu, jawabi na gaba shine jawabin shugaban taro, Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya da kuma haɗin kan Ahli Sunna na Afirka. Akramakallah, bismillah.
الشيء ما كان للمشركين أن شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, manya-manyan baƙi da suka haɗu a wannan wuri mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Gombe, tun daga wakilin mai girma gwamna, wakilin mai martaba sarki, mai gayya, mai kuma wannan babban taro wanda ya gayyato al'umma daga ko'ina, babban yayanmu Distinguished Senator Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe, da sauran manya-manyan baƙi, Sanata Bayero Nafada, da sauran waɗanda suke high table, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, mataimakin shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya kuma na farko, Sheikh Usman Isa Taliyawa, babban sakatare na wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, daraktan 'yan agaji, manya-manyan baƙi, shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Gombe, da sauran al'ummarmu, ina mana gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba dogon jawabi zan yi ba, tun da ni zan yi huɗuba insha Allah. Amma a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da halartar wannan taro, kuma ina addu'a ta musamman ga shi ɗan uwa Distinguished Senator Muhammad Danjuma Goje da Allah ya ba shi ikon yin wannan masallaci katafare. Wannan masallaci ko a ina ne ya kai masallaci. An yi tsari irin tsarin da ya kamata a yi, a ƙawata masallaci, a yi abin da ya kamata. Kira da nake yi ga waɗanda aka dankawa wannan masallaci don su gudanar da shi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu, muna da masallacin Juma'a sama da 10,000 ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Ina fata yadda muka ga wannan masallaci da kyawun gani zai zama ga masallacin da tsaf, domin wani abu ne mai muhimmanci wanda Allah Madaukakin Sarki zai ba da lada ta musamman. Hadisi ya inganta, wata mata a zamanin Manzon Allah ba da sana'a sai masallaci, ba ta da aiki sai sharan masallaci. Wata rana Manzon Allah sai ya neme ta, bai ganta ba, a sai Allah ya mata rasuwa. Ina wance? Aka ce ya rasu, ta rasu. Sai mutane suka kaskantar da lamarinta, ba a ba Manzon Allah labari mutuwanta ba. Annabi ya ce, to ta rasu? Aka ce ta rasu. Ce to ku kai ni kabarinta. Manzon Allah ya tashi ya je har makabarta, ya tsaya a kabarinta, ya yi mata addu'a. Dalilin wannan girmamawa da Annabi ya mata, saboda me? Aikinta shine sharan masallaci. Aka ce dalilin wannan addu'a duk wanda ke makabartan Allah ya gafarta mishi. Saboda haka ya ku 'yan uwa, masallaci ɗaki ne na Allah. Idan gida sai a ce gidan gwamna, gidan sarki, gidan mai martaba, gidan sanata, gidan Malam Kabiru Gombe, gidan yawa. Amma masallaci gidan waye?
Allah.
Wa annal masajida lillahi fala tad'u
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Ba kowa ba ne, na Allah ne. Don haka a girmama Allah, kar a kira wani tare da Allah a cikin masallaci. Duk gari ba inda Allah ya fi so, yake ƙauna, yake gani kamar masallaci. Saboda haka ya ku 'yan uwa, ina Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyara wannan masallaci da kulawa. Wannan aiki ya ba shi lada. Manzo Allah ya ce duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina mishi gida aljanna. Da girma distinguished senator, Allah ya yawaita mana irinka.
Amin.
Wannan ba shi masallaci na farko ba da muke zuwa muka buɗe, buɗewa wanda kake ginawa. Allah muke roƙo ya baka kyakkyawan sakamako.
Amin.
Da kai da duk wanda suka taimaka maka wurin yin wannan aiki na masallaci. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi.
Amin.
A madadin wannan ƙungiya muna karɓan wannan masallaci da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, bayanai ya gabata a gare shi na buɗe wannan masallaci na Alhaji Goje Tumu Juma'a Masjid, JIBWIS Gombe, a wannan anguwa ta Yarwa Gana. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kai tsaye za mu je wajen jawabin babban bako, ma'ana babban mai masaukin baki, Senator Dr. Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yaƙi Gombe, Yaƙin Izala. Don bismillah, ranka ya daɗe.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Bala Lau, Distinguished Senator Usman Bayero Nafada, sauran shugabannin ƙungiyar Izala da suka zo nan, musamman shi mataimakin shugaban ƙasa na ƙasa, Sheikh Usman Taliyawa, da Sheikh Dr. Kabiru Gombe, Dr. Jalingo, da sauran jama'a suka zo, bakin kiran sunansu, musamman malamai, ko gafarta mini, da sauran jama'a duka, manya-manyan baki da sauran jama'a suka taru a nan, wasu tun da safe, wasu tun ƙarfe 10. Jama'a, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Allah subhanahu wataala da yake da ba mu dama muke aikata irin wannan ayyuka na alheri. So zan fara da cewa a maimakon kaina ni Ɗanjuma Goje da sauran 'yan uwana, 'ya'yan Alhaji Goje Tumu mai rasuwa marigayi, da jikokinsa, jama'ansa, 'yan uwansa gabaki ɗaya, muna miƙa godiyarmu ga dukkan jama'a nan suka halarci wannan buɗe masallaci, musamman zan ce shi shugaban ƙungiya da Malam Kabiru Gombe, wanda na sani yau da safe ya sauka daga London saboda ya samu wannan biki. Ya iso daga airport, bai isa gari bai shiga jirgi ta wannan Gombe saboda buɗe wannan masallaci da shi. Sheikh, muna godiya, Allah saka da alheri. Ina so ɗauki wannan dama na yi bayani cewa wannan abu da muka yi sadakar jariya ne, kuma mun yi shi wa mahaifinmu, Allah ya gafarta mishi. Ga makaranta mun yi, ga masallaci, ga kuma shaguna guda takwas wanda muke gani za su taimaka wajen gudanar da wani masallaci, ba sai an matsa wa mutane yau da kullum a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kuɗin masu gadi, kuɗin security, kuɗin masu shara masallaci ba. Insha Allah muna ga wannan shaguna da su iya yin wannan ayyuka, shi sa muka yi su. Kuma ina so sake ɗaukar wannan dama na godiya ta musamman ga shi gwamnan Gombe da ya aiko wakilinsa, a shugaban ma'aikata na jihar Gombe, head of service, da shi mai martaba Sarkin Gombe wanda ya aiko wakilinsa, sarkin malaman Gombe, ba samu daman zuwa ba, da sauran jama'a suka aiko mutane suka wakilce su, da wanda suka zo. Ba zan yi dogon jawabi ba, illa kawai zan ƙara na ta godiya ta ce a gare ku gabaki ɗaya da kuka zo, domin masallaci shine mutane su da masallaci. Komin kyawun gini, in ba jama'a suna sallah gurin, to ba a samu ma ladan abin ba. Muna kira ga sauran jama'a, musamman mazauna gari, su riƙa zuwa ana sallah a wani masallaci yadda ya kamata. Kuma ina son sanar da jama'a cewa wani masallaci na shi na ƙungiyar Izala ne, amma masallaci ne na sallah dukkan musulmi gabaki ɗaya. Musulmi, duk musulmin da ya zo ya sallah nan ba za a hana shi zuwa ba. To muna fata za a cikakken amfani da wannan masallaci don mu samu ladansa gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu. Kuma ina so na fata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka taru lafiya, da wanda suka zo daga nesa da wanda suke kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babban mai masaukin baki, Senator Dr. Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yakin Gombe, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, yanzu ake gaya min cewa farfesu kuma Sheikh, tsohon minista Isa Aliyu Ibrahim Pantami ya aiko da wakilai har guda uku, Dr. Umar Garba Dokaji da kuma Dr. Daud da Honorable Muhammad Bello, Sarkin Arewan Bolari. To muna fata Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi da kuma wakilai din. Kai tsaye za mu je wajen jawabi na babban bako na musamman, mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, Ɗan Majen Gombe na farko, wanda kuma ya samu wakilai har guda uku. Wakili na farko akwai Head of Service na jihar Gombe, Alhaji Kasim Abdullahi Ahmad, da kuma Honorable Commissioner Internal Security, Alhaji Abdullahi Bello, da kuma Permanent Secretary Government House, Alhaji Kawu Abdulkadir Adamu. Saboda haka za mu saurari bayani na mai girma gwamnan jihar Gombe ta bakin wannan wakili nasa, Head of Service na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى أهله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mai girma Senator Muhammad Danjuma Goje, wakilin mai martaba Sarkin Gombe, da kuma distinguished Senator Bayero Usman Nafada, Sheikh Bala Lau, Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Muhammad Taliyawa Gombe, da sauran dukkan malamai da suka zo da baƙi na musamman da suka zo da kusa da nesa. Muna musu barka da warhaka kuma barka da zuwa. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan lokaci da wannan yini na ainihin shaida buɗe katafaren masallaci wanda shi Senator Muhammad Danjuma Goje ya assasa a bisa ainihin jingina shi da ya da mahaifinsa. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji ƙan mahaifa. Wannan katafaren aiki gaskiya gagarumi ne. Wannan masallaci yana ɗaya daga cikin masallatai masu alfarma, masu kyau a wannan jiha, kuma muna fata shi Sanata Muhammad Danjuma Goje zai ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi da ya saba. Yana ayyuka masu muhimmanci wanda ya shafi talakawa kai tsaye, a samar da ruwan sha, samar da hanyoyi, samar da transformers, to ga kuma ɗakin ibada da ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya ba shi iko ya ci gaba da irin wannan ayyuka da ya yi. Shi mai girma Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya wakilce mu, mu wakilce shi, mu gabatar da kuma jinjina wa shi Sanata Muhammad Danjuma Goje da ya assasa wannan masallacin. Yana kuma kira ga sauran mutane su kwaikwayi wannan aiki na alkhairi. Muna fata kamar yadda aka assasa wannan masallaci, kwamitin masallaci da sauran ɗaiɗaikun al'umma su yi aiki da shi, kuma kowa ya ba da nasa gudumawa. Shi ya riga ya yi nasa. Rayar da masallaci yana hannunmu ne, kar mu bar masallaci ta tagayyara kuma ta shiga wani hali. Mu tabbata kullum muna iya iyawanmu mu gudanar da ainihin cewa lalle masallacin nan ta ci gaba, wanda shi ma wanda ya assasa zai ji daɗi, kamar yadda ya ce a kwamiti ta yi iya aikinta ta ga masallaci ya ci gaba. Masallaci kuma na kowa ne, in ka ambaci kanka musulmi, to wannan masallaci naka ne. So don haka muna fata baƙin da suka zo daga nesa, Allah kai su gida lafiya. Mu kuma da muka zo, Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya albarkaci kowa da kowa. Allah ya ja kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe, ta bakin wakilinsa, head of service. To, kafin da mika magana, abin magana a wajen MC na ƙasa ya karkare mana, akwai wani magana da shi senator ya faɗa, ya ce sarauta ka bani, sai Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce na tabbatar da ita. Na'am.
Insha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓa waɗannan ayyuka, ya ansa, ya tausaya mana, kuma ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala, yanzu abin da ke gaba shine gabatar da ainihin wato limamai na wannan masallaci da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na ƙasa zai yi, don mu san limamanmu a wannan masallaci. Limaman sai su matso a nan kusa saboda gabatar da su. Akwai Chief Imam, Imam Yahaya Bello da Imam Yahaya Isa, sai su matso nan kusa saboda shugaba zai neme su yanzu kowane lokaci. Shugaba, tafaddal mashkuran ma'ajura.
Dakta ne.
Na'am.
Professor ne.
Na'am.
To, alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da wannan masallaci da dukan jawabai da aka yi, da wajibi ne kuma mu gabatar da limamai. Wannan masallaci, kamar yadda shi dan uwa distinguished Senator Muhammad Danjuma Goje, kuma sarkin yaƙin Gombe, sarkin yaƙin sunna, muna mishi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Jiya muna magana da wani, ya ce wannan masallaci Izala aka bawa. Na ce za ka ji jawabi. Kuma shi distinguished Senator Danjuma Goje, kamar yadda ya faɗa, masallacin na ƙarƙashin ƙungiyar Izala, amma kuma na al'umma musulmi ne, kowa na iya sallah a ciki. Saboda haka dama haka masallatan ƙungiyar Izala suke, ba yadda za ka zo mu ce ban da kai, a'a. Shi yasa ma ran da aka rantsar da shi gwamna a nan jihar Gombe, yana nan ya fito za shi masallaci, ya saba zuwa masallaci na Bolari, masallacin ƙungiyar Izala. Aka ce, "Your Excellency, mai martaba sarki na jiranka." Ya ce, "Ku gaya wa sarki in na gama gwamna kuma ina zan je? Kenan inda na saba zuwa nan zan je. Mai martaba sarki ya ci gaba da zama a matsayinsa, kuma ina girmama shi a matsayin uba." Gashi ma sarkin yaƙi ne na Gombe, amma bai taɓa canja tunaninsa ko aƙidarsa ko matsayinsa, kowa ya san matsayinsa. Saboda haka ya cancanci mu ce sarkin yaƙi na sunna. Allah ya saka mishi alkhairi. Don haka muna gabatar da limamai na wannan masallaci waɗanda za su ci gaba da riƙe mana amana a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Liman na farko shine Dr. Yahaya Bello. Ga dokta ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, ina maka wasiya da jin tsoron Allah wurin yin wannan jagoranci. Allah ya sanya albarka cikin jagorancinka, kuma ina fata za ka ci gaba da karantar da mutane Alƙur'ani da sunna, a ƙara gane matsayin wannan ƙungiya da wannan al'umma a wannan anguwa da wannan jiha baki ɗaya. Allah shi maka jagora ya sanya albarka. Liman na biyu?
Yahaya Isa.
Yahaya Isa. Malam Yahaya Isa, ina maka wasiya da fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa. Kai ma kai sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Saboda haka ina fata za ku riƙe wannan amana da aka baku. Allah ya sanya albarka. Kuma kada liman ya zo ya hau huɗuba, wani ya bashi haushi, ya tuna yaya zai yi rama akan mimbari. Mimbari, mimbari ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba wurin huce haushi ba ne. In ka hau sai dai ka isar da saƙon Allah, ka yi nasiha, ka ja hankalin al'umma. Wata rana wani deputy governor ya kawo ƙarar limaminsa, ya ce kullum ya tashi sai ya mishi habaici.
Haka daga yau ba shi ba shi. Na ce, Your Excellency, yi haƙuri, ku yi sulhu, domin yau idan ta Allah ce, wa zai sallace ka? Ya ce liman ne wallahi. Na ce, to ka san ko sallar idan ya zo ya kabbara, ya ce, to Allah ka san tsakanin na da ya ce a nemo shi a yi sulhu, wasu sulhu khair, wasu sulhu khair. To saboda haka muna fatan za ku kiyaye hakkokin kowa a masallaci. Ga ladan, ladan babban mutum ne. Saboda haka Muhammad Munir shine ladanin masallaci.
Munir.
Ladanai sun fi kowa tsawon wuya gaban Allah ran tashin alkiyama. Duk inda ya kiran sallah, ko dutse ne ya ji, sai ya ba da shaida a kansa. Allah ya sanya albarka, Allah shi maka jagora.
Da liman na ɗaya da na biyu da ladan dukkan su hafizan Alkur'ani ne.
Da liman na farko da na'ibinsa da ladan duk hafizan Alkur'ani ne, ma da ta Alkur'ani mai girma. Kenan in ba liman ba na'ibi, ladan ma ya zama liman. Saboda haka kowanne su duk yin wuce za a yi wa al'umma sallah. Muna fatan Allah ya sanya albarka, Allah shi muku jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai gagarumin wa'azi, wa'azi na kusan ƙasa da ƙasa wanda za a gabatar a nan gurin. Ga alama mun zo ƙarshe, bari in kira mataimakin shugaban majalisar alaramomi na ƙasa, Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman, ya zo ya karanta wasu ayoyi ya rufe mana zaman insha Allah. Alarama Ahmad, wa'azi da daddare yau insha Allah ta'ala, yau da daddare a nan bayan sallar isha'i insha Allah ta'ala. A wannan masallacin ne ko? A nan masallacin za a yi wa'azin insha Allah. Alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Alhaji na wannan Ali.
A
Ali.
Wannan malam kawai.
Girma sanata wannan masallaci ka saka masa da alkhairi. Allah ya sa Allah ya biya.
Za mu lallaka.
Alhamdulillah, kowa inda yake tsaya inda yake, ba a umarci kowa ya canza wuri daga inda yake ba. Dan haka kowa ya tsaya inda yake.